Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda sanarwa da ta gabata a gurguje, lokaci yana tafiya, malam zai gabatar da muhadara. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya amfanar da mu da shi da abin da zai karanta muna, kuma Allah ya ba da ikon aiwatar da aiki bayan sauraron karatun da malam zai mana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى أهله وأصحابه وأزواجه وذرياته ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى يوم الجزاء. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدى محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ƙaddari haɗuwar fuskokinmu a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin ɗan Fodiyo da ke unguwar Sunusi, ƙaramar hukumar Kaduna ta Kudu a jihar Kaduna, a wannan dare mai albarka na Asabarinin Juma'a, 5 ga watan Rajab, hijirar Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina, muna shekara 1444, wanda ya daidai da 27 ga watan 1 watan Janairu shekara ta 2023. Wannan yini na Juma'a a daidai wannan lokaci, ɗaya daga cikin malamanmu Malam Ibrahim Jibril Darul Arqam yana gabatar da darasi, amma munasaba ta samun ƙaruwar aure da Allah ya azurta ɗan uwa Malam Umar Shu'aib, wanda idan Allah ya kai mu gobe za a ɗaura auren, ya sanya aka shirya wannan muhadara a daidai lokacin da malam ke gabatar da darasi, kuma muka roƙi alfarmarsa da ya ba mu dama don mu zo mu gabatar da wannan muhadara munasabar wannan aure. Ubangiji subhanahu wata'ala nake roƙo da ya sanya albarkarsa cikin wannan aure, ya ba su zuri'a ta ƙwarai. Allah ta'ala muke roƙo auratayya da ake ta ɗaurawa a wannan lokaci daga nan har zuwa watan azumin Ramadan, Juma'a, Asabar da sauran ranaku, muna roƙonka ya Allah ka sanya albarka a ciki. Ubangiji ka kada kowace irin fitina, Ka ƙara wa auren albarka kuma ka zaunar da mu da su lafiya baki ɗaya. To ƴan uwa musulmi, matashiyar karatunmu a yau, halin da muke ciki, ina mafita. Wato ƴan uwa musulmi, haƙiƙanin gaskiya al'umma tana cikin masifa ƙwarai. Domin duk musulmin wanda Allah ya bashi tsawon rai, ina nufin masu shekaru baya, sun tabbatar da cewa lallai al'umma tana cikin jarabawa. Kuma wannan abin da muka samu kanmu a ciki, ‘yan uwa mu lura, ba wani abu ya jawo mana wannan masifa ba illa saɓan Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma duk wanda ya ce yana tunanin zai iya kauda wannan abin da muke a ciki ba tare da mun koma ga Allah Maɗaukakin sarki ba, to wannan yana yaudarar kansa. Allah ba zai gushe ba yana haɗa mu da azzaluman shugabanni 'yan danniya, zatawa mutane alkhairi su zo su ta gana muku bakar azaba. Ku yi addu'a, ku roƙi Allah, kamar ƙara musu taki kuke, su ta cutar da ku. In mun koma wa Allah muka zama bayin Allah na ƙwarai, Allah zai mana mafita, kuma Allah zai kawo mana ɗauki daga wajensa. Babu wani saƙo da ke jawo fushin Allah, babu wani saƙo da ke na al'umma ta zauna lafiya, babu wani saƙo wanda kan sa Allah ya ɗauke ni'ima daga gari ko ƙasa wanda ba a yin shi a Najeriya. Babu shi. Kun ga zubar da jinin nan? Wallahi tallahi shi kadai ya isa ya sa al'umma ta kasa samun zaman lafiya. Barin jini da ake a Najeriya, a kashe wanda bai ji ba bai gani ba, mata da ƙananan yara, ko a dokar yaƙi na Yahudawa, ba ma dokar yaƙin musulunci ba, ƙa'idar yaƙi a musulunci ba a kashe mata, ba a kashe yara. Amma yau waɗanda suka rasa rayukansu a sanadiyar wannan al'amari, masifa ce ba 'yar ƙarama ba. Shi yasa ya ku 'yan uwa masu daraja, ina kiran mu da babban murya, mafita ga wannan al'amari, mu koma wa Allah. Wato akwai wani hadisi mai ban tsoro wanda manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama yake cewa babu wani zamani da zai zo face wanda ya biyo shi ya fi shi sharri. Ba wani zamani da zai zo face zamanin da ke bayansa ya fi su sharri. Allah muna roƙonka, in aka ce nan gaba shugabancin da za a canza a Najeriya a ce gara wannan, to kada Allah ya jarrabe mu da wannan al'amari. Wallahi halin da al'umma take ciki yanzu, faɗin ma'aiki ne babu shakka. Babu wani zamani da zai zo face wanda zai biyo shi ya fi shi sharri, sai annabi ya ba da mafita, sai in mun gyara halayenmu. Sai in mun gyara halayenmu. La ya'ti zamanun illa wallazi ba'dahu sharrun min. Malamai suka ce maganin wannan kawai gyaran hali, komawa ga Allah subhanahu wataala. Mu koma ga Allah ya ku ƴan uwa, mu fuskanci Ubangiji da yawaita neman gafarar zunubanmu, da ƙoƙarin gyara kurakuranmu da tuɓa-tuɓanmu, da zama bayin Allah masu gaskiya. Da wannan ne kawai za mu samu mafita. Allah ta'ala zai taimaka mana ya yaye mana waɗannan bala'o'i da waɗannan masifofi da muke a ciki. Babu wata al'umma da za a samu maha'inta a cikinta, maha'inta mai gaskiya a mai da shi maƙaryaci, maƙaryaci a mai da shi mai gaskiya, maha'inci a mai da shi amintacce, amintacce a mai da shi maha'inci. Koma baya cikin mutane wanda bai da asali mai kyau, daga alantar kaifa bai iya zuwa maka zuwa Fatiha, a ce wai su ne jagororin al'umma, wallahi zai wahala a zauna lafiya. Hadisi ya inganta daga Abu Hurairah ta Allah ya ƙara masa yadda, Wanda hadisin yana cikin Musnad Imam Ahmad, sa'annan yana cikin Sunan Ibn Majah, sa'annan yana cikin Al-Mustadrak na al-Imam al-Hakim, sannan Al-Hafiz Ibn Kathir ya fitar da hadisin a cikin Al-Bidaya wan Nihaya daga Abu Hurairah ta Allah ya ƙara masa yadda, yace manzon Allah tsira da aminci sun tabbata a gare shi ya ce, sayati alan nasi zamanu yusaddiqu fiha al-kadhib wa yukadhibu fiha as-sadiq, sayati alan nasi sanawatin khadda'at, sayati alan nasi sanawatin khadda'at yusaddiqu fiha al-kadhib wa yukadhibu fiha as-sadiq wa yu'tamanu fiha al-kha'in wa yukhawwinu fiha al-amin wa yantuqu fiha ar-ruwaybida. Qila wa man ruwaybida? Qala ar-rajulu at-tafih fi amri al-amma. Ma'aikin Allah yake cewa wani lokaci zai zo ga mutane shekaru, sayati alan nasi sanawatin khadda'at. Annabi ya ce wasu shekaru na ha'inci za su zo wa mutane. Ma'aikin Allah ya ce a cikin wannan shekaru za ga ana gazgata maƙaryaci, ana ƙaryata mai gaskiya, ana amintar da ha'ini maha'inci, ana ha'intar da mutumin yake mai amana amintacce. Annabi ya ce a wannan zamanin zaka ga arruwaibida, shi ake sauraro, shi yake hawa drum ya lacca, shi ake sa shi kafafen watsa labarai, mutane sun yi tsoro suna sauraron shi. Aka ce wa ma'aikin Allah menene arruwaibida? Ma'aikin Allah ya ce ar-rajulu tafih fi amril amma, mutumin da yake wulakantacce mara asali, in ka bi tarihin shi mara asali, amma shine yau cikin al'amuran mutane gaba ɗaya. A yau ɗan siyasa maƙaryaci shine abin gazgatawa, malamin addini mai gaskiya shine abin ƙaryatawa, mutumin da yake mai amana an sani yana da amana ya zama abin yaƙa wajen mutane. Ko group aka hada suna zalunci ka kunno kai, suka ga alama zaka watsa wa garin su ƙasa, zaka hana a yi cuta a kiyana, wallahi sai inda ƙarfin su ya ƙare. Kai blocking ɗinka ma za su yi ta yanda wallahi baka iya motsi. In ma ka shiga kotu za su san yadda za su yi su cimma burinsu. Kaga abin da manzon Allah ya faɗi haka muke a ciki a yanzu. Shi yasa ya ku ƴan uwa masu albarka, mafita gare mu a halin da muke ciki a yau, wanda halin kowa ya sani, ba wanda baya ji a jikinsa. Kana da ƴan uwa, kana da iyaye, kana da dangi, kana da ƙannai. Yau in kai ɗan kasuwa ne, ka sani ga halin da muke ciki a yau. Wallahi mafita shine jin tsoron Allah, mu yadda Allah yana tare da mu a ko'ina da iliminsa, kuma mu ji tsoronsa, mu gyara halayenmu da ɗabi'unmu. Sayyidina Umar ibn al-Khattab, in ka diba littafin Minhaj Muslim na babban malami Sheikh Abubakar Jabir al-Jazairi rahmatullahi alai, a ƙarƙashin abin da ya shafi gyaran niyya, malam ya buɗe babi al-muraqaba. A cikin wannan babin ya zo da cewa wata rana Sayyidi Umar ya baro Darul Khilafa al-Madinatul Munawwara zai tafi garin Makka. A cikin ayar cikin kombe nashi zai tafi garin Makka. Ya zo jikin wani dutse, rana ta yi zafi, dutsen ya saki inuwa, sai suka zauna a wannan inuwa suna hutawa kafin rana ta yi sanyi su ci gaba da tafiya. Makoshinsu ya bushe saboda kishin ruwa, leɓɓansu nan ya bushe saboda kishin ruwa, ga yunwa. Suna zaune sai ga wani makiyayi ya gangaro da dabbobin shi daga zaman dutse. Sayyidina Umar sai ya miƙe ya taru wannan makiyayi, ya ce bawan Allah, mu matafiya ne, muna cikin halin jarabawa, muna fama da yunwa da kishin ruwa, kaga leɓɓan mu duk ya ga leɓɓan su ya bushe, ka taimaka mana mu tatsu nono Mu jika makoshin mu kashe ishin da ke damu. Wannan mutum ya kalli Sayyidi Umar ya ce inni mu'taman, inni mamluk. Ya ce wayannan dabbobi da ka gani ba nawa ba ne, ni bawa ne na mai gidana ne, an bani amana ne, kuma ni in ba in tatsa ina jin yunwa in sha ba a yadda ba kowa ba, da dabbobin da ni duka mallakan mai gidana ne, ban da ikon da zan ba ku nono. Sayyidi Umar sai ya kalli bawan nan, maimakon ran shi ya ɓaci sai ya ƙara girmama matsayin bawa, bawa da irin wannan amana. Sai ya ce bari ya gwada shi. Sai ya ja shi ya ce zo ka taimaka mana mu yi ciniki da kai, ka sai mun da akuya ɗaya in biya ka, ka kulle kuɗinka, idan ka koma gurin mai gidanka ya irga ya ga babu ɗaya, ya ce ina take, ka ce an hau dutse ta ware, kura ta kama ta. Bayan ya yadda ga kuɗinka ka kulle, sai ka zo ka sha shagalinka. Sai ya kalli Sayyidi Umar, fuskar shi ta canza. Sai ya ce mai aina Allah, ina Allah yake kana koya min dabarar cuta? In na kulla kuɗi na na cewa mai gidana kura ta kama ya yarda, ina Allah yake? An ce Sayyidi Umar ya fashe da kuka. Wannan kalmar da ya gaya mai aina Allah, yayi ne ya gwada shi, amma da tabbigi zuciyarsa sai hawa ya riƙa zuba irin Sayyidi Umar yana kuka, sai da gemun shi ya jike shataf yana digar da hawaye. Bayan Sayyidi Umar ya tafi Maka ya dawo, ya ɗauki dukiya ya nemi wannan bawan da mai gidansa ya siye shi, dabbobin da yake kiwo ya siye su. Bawan ya koro su zuwa Madina. Bayan sun zo ya ce ka gane ne? Ya ce ban gane ka ba. Ya ce ni ne Umar Ibn al-Khattab amirul mu'minin. Lokaci kaza rana kaza mun yi sansani ƙarƙashin dutse, ka gangaro da dabbobinka, ni ne wanda nace ka taimaka mana da nono mu bushe kishin ruwan da ke damun mu. Ka ce mun kai da dabbobin nan mallakan mai gidanka ne. Na koya ma wata dabara, ka ce mun aina Allah, na yi kuka har gemu na ya jiki. Yace na gane. Yace to irin ku da ku ake gina musulunci, da ku ake gina ƙasa, da ku ake gina al'umma. Na rantse muku da Allah, duk al'ummar da maha'inta suka yawa a cikinta, rushewar ta yazo. Ba za ta je ko ina ba. Bala'in da ke damu mu kenan halin yanzu. A masallaci ai cin amana, ai khiyana. Makarantar islamiyya ai cin amana, ai khiyana. Makabarta da ake rufe matattu, in aka yi sakaci ai cin amana, ai khiyana. Kasuwanni ai cin amana, ai khiyana. Mata da mijinta ta ci amanar mijinta, miji ya ci amanar matarsa, iyaye su ci amanar ƴaƴansu, ƴaƴa su ci amanar iyayensu, ɗalibai su ci amanar malamansu, malamai su ci amanar almajiransu. Na rantse da Allah, yau idan ka ga mutum bai yi zalunci ko cuta ba, sai mai ƙarfin imani. Ku lura da kyau, kowa ya tambayi zuciyarsa halin da muke ciki yanzu. Mu ji tsoron Allah kawai mu gyara. Yace irin ku ake nema, da ku ake gina al'umma. Yace na siye ka ne don yan takadan Allah, in cire ka daga bauta. Yace na baka yanci. Yace kuma duka dabbobin nan da na saya na baka su saboda Allah, ko raka tafi ka zama da. Dabbobi 120. Allah ya yi mai mafita, kuma ga arziki ya zo mai da zai samu kwanciyar hankali. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Wa man yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'atihi wa yu'zim lahu ajra. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Ya ayyuhalladhina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqana wa yukaffir ankum sayyi'atikum wa yaghfir lakum. Mafita mu koma wa Allah. Kaga labin da mun ɗauka kamar Allah bai tare da mu. Abin da muke ciki fa kenan. Akwai wani immigration, nakan buga wannan misali ne dan magana abin da nake faɗi ya fito fili halin da muke ciki. Immigration ne, ya gama digirin shi na farko, ya tafi training, aka ɗauke shi aikin immigration. Da ya zo sai aka sa wasu yara da ba su kai shi matsayi ba ƙarƙashin shi, yana leading ɗinsu, shine team leader ɗinsu. Sannan a saman shi kuma akwai mai gidansa. Sai aka je wani gidan biredi aka kamo mutanen Nijar, ana binciken su takardu na zaman ƙasa. A ciki wayanda ke takardu aka sake su, wanda ba su da takardu aka tsare su. Sai ogan shi ya kira shi ya ce waɗancan mutanen ka kula da su, ka yi self, ka halala matsalarsu. Aka danka mai matsala a hannun shi.
Aka kulle su, sai ga mai gidansu ya zo gaba ɗaya, mai gidan biredin yana zuwa, suka gaisa da shi, ya tambaye shi, ce ba su da takardu ne, duk wanda ke da takarda an sake shi. Ya ce to ko za a ba shi dama ya gansu? Aka ce a fito da su. Da ya je suna ganawa, sai ya ɗau 30,000, ya ce ku riƙe wannan, saboda ko da za a zo ana neman wani abu ko wani abu ya biyo, sai ku baya. Suka gama suka tafi, sai ya ce a fito mai da su. Shi ofisa ɗin aka fito da su. Ya ce to ƙa'ida duk wanda ya zauna a ƙasa ba takarda, sun zauna shekara, sun kai shekara 15 a Najeriya ba takarda, kuma kullum 2,000 ne. In ka lissafa 2,000 shekaru 15, kuɗin ba ƙanana ba. To yanzu ko wata ɗaya aka ce maka 2,000 biyu wata ɗaya, 60,000 kenan. Wanda ya baro ƙasar shi ta haihuwa ya shigo wata ƙasa maƙwabtar ƙasar shi, yana aikin biredi, ya kwaɓa fulawa, ya gasa ta, ya yi aikin wahala, a biya shi ya ci abinci, ya rage ya tura wa mahaifan shi suna da rai da matarsa, ya san hidimar da zai yi, ina ya ga 60,000 a wata? Da ya tausaya ya kalli abin, sai ya ce to ya ba su wata ɗaya, takardar nan bata wuce 10,000, su je su yi ta. In aka ƙara kama su bayan wannan, to yana mai tabbatar musu in suka shigo hannu sai an lissafa musu 2,000 so 15 sun biya. Ya yi adalci, ya sake su. Yana sakin su, yaran shi fa wanda yake leading sai suka ce mai oga, haka za a bari su tafi? Ya ce to yanzu waɗannan bayin Allah, ku kalli aikin wahala da suke, kalli halin da suke ciki. Ƙa'idar aiki ce ta sa dole kawai an samu mu. Yanzu in sun bani wani abu waɗannan zai mun arziki, me zai ƙare ni da shi? Ya ce in na anshi kuɗi hannun waɗannan bayin Allah, me zai ƙara mu? Ya ce kai kurba da su su tafi abinsu. Ana nan sai mai gidan ya je zai cire kuɗi a bankin UBA na nan kasuwar bacci. Shi ma ofisan ya je, sai suka haɗu, suka gane juna, suka gaisa. Ya ce ofisa, suka gaisa. Sai ya neme godiya, yana godiya. Ranar ya zo da ya ga yaran shi sun gaya mai ga abin da aka yi musu, ya gode kware da gaske. Ya ba da 30,000, amma sun ce ya karɓi 20,000, sun dawo mai da 10,000. Yana godiya. Sai ya ce 20,000? Ce ni ban karɓi komi hannunsu ba. Ya ce ba karɓi komi a hannunsu ba? Ya ce mu ba mu karɓi komi hannunsu ba, na ba su wata ɗaya su je su yi takardar nan. Na ce in mun sake kama su za mu lissafa musu tsawon shekaru 15 su biya. Kai, Allah ya samu ciki. Sai hankalin shi ya tashi, ya ɗauko waya, sai ya kira ɗaya daga ciki, ya sa handsfree ana ji. Ya ce gani da ofisa, wannan jami'in kula da shige da fice na ƙasa zuwa ƙasa, wanda suka kama, wanda kuka zauna hannun shi, wanda ya abin nan ɗin su ɗin ku, gani tare da shi. Kuma yanzu ga shi abin da yake gaya mun, na ba ku 30,000 ranar, kun dawo min da 10,000, kun ce ya anshi 20,000. Ya ce bai anshi ko kwabo a hannunku ba. Gashi sai miƙa mai waya. Sai ya ce na karɓi kuɗi a hannunku, nawa na karɓa a wajenku? Sai suka kama kama kame, suna kamo nan su kamo nan, sai shi ogan ya anshi wayar shi kawai ya kashi. Ran shi ya ɓaci. Don Allah, al'ummar da take haka, me kake tsammani? Irin wannan cutar fa, in ka ga mutum wani baya yi, dama ce bai samu ba. Da ya samu dama zai shiga ya kwantar da wannan, ya kwantar da wannan, in dai ba ganewa za a yi ba, shi ya cinye riba, bai san kuma masifa ce gare shi ba. Khiyana da ha'inci bala'i. Dole ne ƴan uwa mu samu muraqaba. Kar ka yi tsammanin duk inda kake Allah baya tare da kai. A duk inda kake Allah yana tare da kai da ilimin sa. Allah ya faɗa a cikin suratu Ali Imran, inna Allah la yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama. Lalle Allah ba abin da ke boyuwa gare shi cikin ƙasa ne, tsaga ƙasa kai ka shiga, ko sararin samaniya ka buɗe ka shiga, wallahi ba abin da ke boyuwa ga Allah. A sama ne ko a ƙasa, yana tare da kowa da iliminsa. Ba wani abin da yake boyuwa ga Allah. Kada mutum ya ɗauka zai yi wani abu da zai boyi ga Allah subhanahu wataala. A nan suratul a'la Allah ya gaya mana innahu ya'lamul jahara wa ma yakhfa. Lalle Allah yana sanin abin da yake bayyane da abin da yake a ɓoye. Ba abin da yake boyuwa ga Allah. Ƴan uwa, mu ji tsoron Allah, mu gyara ɗabi'unmu da halayenmu. Wa ma takunu fi sha'anin wa ma tatlu minhu min qur'ani Wala ta'maluna min amalin illa kunna alaykum shuhudan idh tufiduna fihi wama ya'zubu an rabbika min mithqali dharratin fil ardi wala fis sama' wala asghara min dhalika wala akbara illa fi kitabin mubin. Ubangiji ya ce ba za ka taɓa kasancewa cikin wani sha'ani ba, kuma ba za ka taɓa karanta wani abin karatu daga gare shi ba, kuma ba za ku aikata wani aiki ba illa kunna alaikum shuhuda, face mun kasance halarci a gare ku, inji Allah, idh tufiduna fihi, lokacin da kuke kutsawa cikin aiki. Kuma ba abin da ke boyuwa ga Ubangijinka, daidai ƙwayar zarra a sama ne ko a ƙasa, tafi ƙwayar zarra ƙanƙanta ko tafi ta girma, wallahi face yana nan a cikin littafi bayyananne. To kada mutum ya ɗauka an rafkana duk abin da kake yi, Allah yana tare da mu da iliminsa, baya gyangyaɗi balantana bacci ya kama shi. Duk abin da muke yi Allah yana tare da mu, babu yadda za a yi ne mu samu mafita sai mun gyara. In mun gyara, Ubangiji subhanahu wata'ala zai taimaka mana mu samu cikakkiyar muraqaba tsakaninmu da Allah, mu samu cikakken tsoron Allah tsakaninmu da mahaliccinmu Ubangiji subhanahu wata'ala. In mun samu wannan, to za mu samu taimakon Allah da agajin Allah, za mu gama lafiya. Mutum zai kwanta a kabarinsa cikin amincin Allah. Lokacin mutuwarsa zai haɗu da mala'iku na rahama, mala'ikun jin ƙai. Dama tim biyu ne, duk wanda zai mutu a lokacin zai gane inda zai zusa. Imma mala'ikun azaba su sauko, imma mala'ikun rahama su sauko a lokacin cire ransa. Kuma irin rayuwar da ya shirya wa kansa ita ce za ta jawo hanyar da mala'ikun da za su zo su karɓi ransa. Shi yasa ya ku ƴan uwana masu albarka, lallai ne mu yi ƙoƙari mu koma wa Allah, mu ji tsoron Allah. Larabawa suna cewa bil misali yattadihil maqal. Akwai bawan Allah da ya zo yana kuka, ya samu wani mutum mai taimako, bawan Allah ya same shi ya ce da Allah matar shi ce ta haihu, kuma ƙwayar abinci baya da shi a gida, ga matar babu lafiya, yana kuka fa a taimaka mai. Wannan mutum yana da taimako ƙwarai, ya kira direban shi ya ce a ɗebo buhunan shinkafa a sa a bayan mota, aka sa. Ya ɗauko naira 100,000 ya ba direban, ya ce ku je da wannan bawan Allah, ya ce matar shi ta haihu, har in ka ga mai jiyogon ka ganta, abin da ya faɗi gaskiya ne, ka sauke mai buhunan shinkafan nan ka ba shi 100,000. Direban ya tuƙo mota, suka zo wani ƙofar gida, ya ce ga gidan nan, ya tsaya. Mutumin ya shiga ciki, ya daɗe bai fito ba. Zuwa can sai ya fito, ya ce ai ya dawo saboda ba abinci a gidan, ba abin nan, ga bata da lafiya, ya dawo an ce ta ɗan fita ta je makwabta. Ya ce to ai shikenan, bari mu jira ta dawo, tunda an hana ya danka wannan abin sai ya ganta. Ki bari ta dawo. Shiru shiru shiru, bata dawo ba. Ya ce zan tafi. Sai ya matso kusa da direban, ya ce ranka ya daɗe, ka ji mana. Ya ce wannan shinkafar da Alhaji ya bayar na bar ma ka kai gida, kuɗin da aka baka ka ban 50,000, ka ɗau 50,000. Direban ya shiru, ya ce kai, ya ce dama ba gaskiya kake yi ba, kana kuka. Ya ce to ba zai yi ba. Sai ya tuka mota ya tafi. Sharrin shedan sai kayi hatara. Shi kuma kafin ya zo ya dawo wa Alhaji da kayan, sai shedan ya taba zuciyar shi, sai ya ga ai wannan mutumin da ya yi ha'inci babu inda za a ya koma gurin Alhaji. Don haka sai zuciyar shi ta saka mai sharri, ya karkata gida, sai ya sauke buhunan shinkafan a gidansa, ya danna 100,000. Ya kuma dawo gurin alhajin, tunda saƙon da aka tura shi abin da ya faɗa an yarda. Ya ce Alhaji, Allah ya saka maka da alheri, na je na ga wannan baiwar Allah suna cikin wani hali. Ya dinga fankama abin, ba ta da lafiya, babu abinci. Alhaji, Allah ya saka maka da alheri, ka taimake su. Alhali ya karkatar da kayan. Allah ta'ala tun a duniya kafin a je lahira zai tona mai asiri. Ashe alhajin abin ya tsaya mai a rai, wannan bayanin da ya yi mai na halin da mutum ya da aka kwana biyu an jima, sai ya kira direba, ya ce ya jawo mota, aka buɗe, aka sa abinci sosai a motar. Sannan ya ce yanzu ga 250,000, amma ina so mu je da kai ka kai ni gidan mutumin nan, ina so a kai mai abincin nan kuma in bashi wannan yayi jari. Kaga duk da haka Allah ne ya kawo da sai ya bashi ya ce ya kai. Ya ce mu je ka kai ni gida. Direba ya ɗauko mota, yawo yake, yawo yake, ya kasa zuwa gidan. Alhajin ya ce ya aka yi ne? Ya ce kai, ya ce ka san asirin mutum ya toni. Sai ya ce Alhaji, magana ta gaskiya zan faɗa ma, ba ɓoye ɓoye.
Ya mai bayanin gaskiya yadda ya shirya cutar nan da yadda mutumin ya shirya cuta da kuma shi. Yanzu dan Allah wannan mutumin da ke taimako gobe zai yadda da wani? Kana ga duk wanda ya zo mai yanzu gobe ko da zai taimake shi an riga an sa mai rauni saboda ha'incin mutane, khiyana, rashin tsoron Allah. Shi yasa duk inda kake ka sani cewa rashin gaskiya ba shi zai tara maka arziki ba. Kuma wallahi ba za ka mutu ba sai ka cinye arzikinka wanda Allah ya sa aka rubuta maka. Annabin rahama ya ce lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha, baran da za ta mutu sai ta cinye arzikinta. Fattaqullaha wa ajmilu talab, dan haka ku ji tsoron Allah ku kyautata nema. Akwai hadisi wanda Abu Huraira ya ruwaito wanda ke cikin Bukhari da Muslim. Malamai suka ce wannan hadisin iyakar muraqaba kenan, komawa ga Allah dan mutum iyaka kenan. Ma'aikin Allah ya ce sab'atun yuzilluhumullahu fi zillihi yawma la zilla illa zillu, al-imamul adil, wa shabun nasha'a fi ibadatillah, wa rajulun qalbuhu mu'allaqun fil masajid, wa rajulun da'atuhu imra'atun dhatu mansabin wa jamalin faqala inni akhafu Allah, wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminu, wa rajulun zakara Allah khaliyan fafadat ayna. Ma'aikin Allah ya ce mutum bakwai Allah zai musu inuwa da inuwar al'arshin sa ranar da babu wata inuwa sai wannan inuwar. Al'arshin Ubangiji a idar Ahlus sunna wal jama'a ba wani hankali da ya isa ya kwatanta girman al'arshin Ubangiji, babu shi. Ba wannan hankalin. Da za a tattara sammai bakwai kuma kowace sama ta fita sama ta gaba da ita girma, don haka hadisin annabi ya tabbatar. Da za ka ɗau sama ta ɗaya ka jefa ta a sama ta biyu, to yadda ka san ka ɗau ƙwandala ko fitika ko zobe ka jefa shi cikin ƙatuwar garkuwa ta kara tsara, haka zai shige, haka saman za ta shige cikin kowace. Da kuma za ka ɗauki samman nan guda bakwai gaba ɗayansu ka jefa a cikin kursi, kamar ka ɗauki zobe ne ka jefa cikin garkuwa. Da za ka tattara sammai bakwai gaba ɗaya ka tattaro kursi ka jefa a cikin al'arshi, kamar ka ɗau zobe ne ka jefa shi cikin falalan daji, sahara wadda ba ta da iyaka. Kaga in baka ga inda zoben nan ya sauka ba ma ba za ka gane inda take ba. To a ranar alkiyama, ranar da an naɗa sama an naɗa ƙasa babu wata inuwa, an niƙe duwatsu, a wannan rana ta alkiyama ba mai tufafi a jikinsa, ba mai wando, ba mai riga, ba mai takalmi, babu mai kaciya. Yadda Allah ya halicci ɗan adam haka za a bayyana a farfajiyar kiyama. Ana cikin tashin hankali da tsananin firgici. Akwai mutum bakwai da Allah zai musu inuwa da inuwar al'arshinsa. Kuma al'arshin Ubangiji a ranar alkiyama mala'iku takwas za su ɗauko shi, za su zo ɗauke da shi. Kowanne mala'ika guda saboda girman shi, ma'aikin Allah ya ce daga fatar kunnen shi nan inda ake hudawa ya mace a sa ɗan kunne, wannan fatar ta ƙasa mai taushi zuwa kafaɗarsa nan, wannan ɗan tazarar tafiyar shekara 700. Idan ka sauko daga fatar kunnen shi kan ka dar kafaɗar shi sai kai tafiyar shekara 700. Saboda daga nan kawai iyakan shi nan mala'iku takwas za su ɗauko al'arshin Ubangiji. To wanda ya shiga ƙarƙashin inuwar al'arshi duk bala'in da ake ciki na alƙiyama Allah ya mai sassauci, yana cikin inuwar Allah. Na farko al'imamul adil, shugaba mai adalci. Shugaba mai adalci. Idan aka yi maganar shugaba ya haɗa da mai gida cikin iyalinsa, ya haɗa yaran aiki da mai gidansu. Ba sai an ɗauko shugabanci na rasmi na sama ba, a'a, tun daga ƙasa wannan shugabancin ke tafiya. Duk wani shugaba mai adalci ya shiga ciki. Al-imamul adil, shugaba mai adalci, ya haɗa da shugaban ƙasa, ya haɗa da gabna, ya haɗa da sanata, ya haɗa da ɗan majalisa na tarayya ko na jiha, ya haɗa kowa ya shiga, kansila, sarki, hakimi, dagaci, duka sun shiga, mai gida cikin iyalansa, duka shugabanni ne. Wanda duk yayi ƙoƙari yayi adalci, Allah zai sa shi a inuwar al'arshin Allah ran da babu wata inuwa sai wannan inuwar. Allah ka ba mu ikon yin adalci ga shugabancin da ka ba mu. Shugabanci a wannan zamani haɗari, amma gashi mutane na ta rikici.
Ana tarkici akan shugabanci. Babbar masifar ma hadda malamai. Wannan abin bakin ciki. Malamai sun koma sojojin bakan 'yan siyasa. Kuma ina rantse muku da Allah, wallahi ba na san gaibu ba ne, majoritin su ba suna yi dan Allah ba ne. Wallahi tallahi. Manufar me za a samu? Siyasar buƙata ake ciki kawai. Siyasar buƙata ce. Duk wanda ba zai sami biyan bukatarsa ba, ba wai yana kallon al'ummarsa ko talakawansa ba ne ko kaza, a'a, siyasar buƙata. Kuma a ce malami ya koma kamar karuwa. Ai karuwa ita ce duk wanda ya zo inda yana da kuɗi nata ne, ko ba haka ba ne? Inda yana da kuɗi. Yanzu ka ga malami wannan ɗan siyasan da zai zo yau a ce ba shi ba ne wani ya dawo, to zai koma gindin shi. Tare da shi yake. Ya gama ya kashi jiya fa, da zai hawo yau kuma za ka gan shi a gindinsa. Inda kuma wannan ɗin za su faɗi su ma wasu su dawo, ya san inda zai shige su. Kaga malami ya zan tamkar karuwa, ta yaya al'umma za ta cimma nasara? Kuma an yi ta kiraye-kiraye, ba za mu gushe ba muna kira shugabanni su yi adalci, su ji tsoron Allah. Wata gaba ce wanda ya zama dole mu ma mu yi magana akai dan yankan hanzari wajen Allah. Maganar canjin kuɗi da za a ko ake ciki yanzu a halin da muke ciki, zuwa ranar Monday ne ina jin 31 ko zai zama rana ta ƙarshe da za a daina karɓan tsofaffin kuɗi. Shugabanni ku ji tsoron Allah. Duk talakan da ya wahala sai Allah ya tambaye ku a ranar alkiyama. Wallahi bana shakka akan haka. Wannan masifa ce. Rayuwarmu tana gudana ne da waɗannan kuɗaɗe da muke tasrifinsu. Ko kana sai da wani abu, dole kai ma akwai abin da kake buƙata. Wannan abin da ka samu kuɗi shi zaka je ka siyo. Da su muke gudanar da rayuwarmu waɗannan kuɗaɗen. Idan babu kuɗaɗen nan a hannun jama'a wanda kuka canza, ko tsofaffin kuɗin an daina karɓa, da me mutane za su siya abin da za su ci, musamman talakawa? Yanzu fa tun ba a kai 31 ba akwai guraren da ba sa karɓan tsohon kuɗi. Kuma abin da yasa za su rufe shago, dole mutum ya kulle shagonsa, domin kuɗaɗen da aka fito sababbi har yanzu 'yan 200 da 500 ba su da yawa. 1000 ce kake ganin ta tana yawo, ita tafi yawa, ita ce da ake gani yanzu. Yanzu idan ka je shagon mutum za ka kashe 1000. Idan kai cinikin 600 zai baka canjin 400, za ka karɓi tsohon kuɗi? Shi kuma bai da sabon. Kai ka ba shi 1000 sabuwa, ka samo ya buɗe ɗin, kai kuma zai baka canjin 400, shi kuma bai da waɗannan ƙananan kuɗaɗen. To kaga zai zama yana ta rikici da mutane. To da yawa sai suka gwammace gara su kulle. Yau mun yi sallah ko min mashi, wallahi limamin yana hawa minbari, abin da ya ce ya faru da shi. Ya wayi gari gidan shi ba abin da za a karya. 1000 ta rage mai ya baya duk aka zaga, wallahi aka dawo kuɗin nan ba su karbu ba. Cikin bakin ciki ga yaran shi, ga kuɗin sa ne fa ya bayar a dan ji a san me za a yi dabara yara su karya su je makaranta, babu dama. Yace dole an san shi halin da ake ciki, aka ce bari mu baka bashi malam. Aka jibga mai bashi ga kuɗin shi, 1000 an ƙi karɓar ta. To kuna ga yanzu ma wanda suke dan karɓa aka kai gobe aka kai Lahadi za su karɓi kuɗin? Shin idan aka ce duk sun ƙi karɓar kuɗaɗen nan, ba sababbin kuɗaɗen nan a hannun al'umma, da me za mu siyayyar abin da za mu ci? Babarka kana ba ta kuɗin mai, ta sai mai na 150, ta ɗan sai alayyaho da kayan miya, ta ɓararraka, da me za ta sai wannan ta ci? Yaya ake so a rayu? Tsakani da Allah, yaya ake so al'umma ta rayu? Wannan ba ƙaramar masifa ba ce. Ina kira gare mu, mu koma wa Allah don neman mafita wajen Allah. Kuma suna maganar harkar canjin nan, suna bullo wai za a koma cashless. Ba a hana ba, duk wani abu na ci gaba in ya zo alkhairi ne ga al'umma. Amma shugaba Allah yana ba shi dogon tunani da basira da zai lura da talakawansa, me zai sama musu sauƙi a rayuwa, duk abin da ya zama wahala zai kauce mai. Ba mu kai matsayin karatu da ilimin da gaskiya a yanzu za a bullo da wata hanya ta maganar hakokin transfer ba. Ba mu kai ba tukuna. Turai da suka ci gaba, ai kaga su suna yi ba matsala. Yanzu in ka je Turai Je gidan mai zaka sha mai, ai wurin in ka je wurin famfon mai, me ba da mai pump attendant ai ba shi a wurin. Gidan mai ne ganin zaka shiga kawai katin ka ne. Da ka zira inda kuɗi kawai zaka danna iya abin da kake so ka matsa. Zai zuƙe iya kuɗin da ka sa abin nan sai ya tsaya cik, sai ka zara katinka ka shiga motar ka tafi. Kyamarori ne ga sunan ko ina kawai. In zaka hau jirgin ƙasa, conductor ne yake karɓa? Kati ne. Zai cire kuɗinka kawai shikenan ka sa kuɗinka da ka je ka sauka. Amma bari in tambaye mu don Allah ƴan uwa, waɗanda suke siyan nama suna ci a gidansu masu ɗan halin ma, ƴan kwanakin nan ka je zango, ka je guraren da ake sayar da nama ka ga ya naman yake. Domin talakawan da suke zuwa su kawo waɗannan dabbobi da hatsi ƙauyawa ne. Kuma kasuwannin ƙauye da ake ci, da Allah mutumin ƙauye zai yarda da wata transfer? Ya zo ya kawo shanunsa kai mai ciniki na miliyan 2 ka kama danna mai waya, zai yadda? Kuma bari tambaye mu tsakani da Allah, mu ma matsalar network a nan, so nawa kake zuwa ka yi wa wani transfer kuɗi na ciniki ko wani abu, ka yi transfer a asusunka na ajiya, a bankinka asusunka na ajiya ya nuna kuɗin sun fita, amma kuma wanda ka tura mu kuɗin ka kira ya ce bai samu alert ba, kuɗin ba su faɗa mai ba, wallahi bai sauka. Shin kana ga wanne mai shago ne zaka je ko ana harkar transfer kai mai ciniki, ya buga ya buga ya ji kuɗi ga an zare ma ba sauka ba ya baka kaya, zai yiwu? Kai, shugaba yakan zama rahama ga al'ummarsa domin ya zama sauƙi ga mutane. Ana ta kiraye kira, ina jin sarkin musulmi yayi kiran nan, yayi kira, amma an doda kunni. Shugaban Senate na Najeriya, sanatoci sun yi kira, amma an doda kunni, an ce ba gudu ba ja da baya. Malamai waɗanda abin suka tsaya sun yi kira, amma an doda kunne. Talakawa sun yi, an yi kira, an yi kira, amma sun doda kunnensu. Ai wannan kaga ba karamar jarabawa bace. Saboda haka nan kiran da nake yi gare mu ƴan uwa, mu yi ƙoƙari mu koma ga Allah subhanahu wataala. Wannan bala'i mafita kawai shine komawa ga Allah. Kuma tsakani da Allah, da an so a yi wa al'umma adalci, ya kamata daga ran da aka ce an canza kuɗin nan, to duk tsohon kuɗin da ya shiga banki kai ya fito. Duk kuɗin da banki zai bayar daga ran da suka yi wannan, da POS waɗanda suke ba mutane kuɗi, duk kuɗin da za su bayar da zama sabon kuɗi ne. To yau ɗin nan kwana nawa ya rage za a ba wa zai karɓa? Anya al'umma ba za ta shiga. Yanzu ka kaddara ma a ce zuwa gobe an waye gari, duka an waye gari bankuna an zuba kuɗaɗen nan, wallahi sai an sha wahala, domin sai an yi layi saboda halin da al'umma take ciki, ga kuma ba ma kuɗin hannun jama'a. Shugaba mai adalci shine shugaban da yake lura da halin da al'ummarsa take ciki, da abin da zai wahalar da su ya cutar da su, wallahi kauce mai yake dan ya gama lafiya. Allah ka shiryar da mu. Al-Imamul Adil, Allah ka ba mu shugabanni adilai. Ana sa rai 25 ga watan Fabrairu, watan biyu mai kamawa, za a gabatar da babban zaɓe, manya-manyan zaɓuɓɓuka na Najeriya. Dan wannan babban da za a fara shine na shugaban ƙasa da sanatoci. Ƴan uwa, mu tsaya da addu'a, mu cire son zuciya, mu roƙi Allah ya zaɓa ma Najeriya abin da zai zama alkhairi gare ta. Allah shi ke da mulki, shi ke ba da mulki, shi ke amsha mulki, shi ke ɗaukaka wanda ya so, ya ƙaskanta wanda ya so, alheri a hannun shi yake. Qulillahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Ƴan uwa, mu yi addu'a, kar mu tsaya wa dabarbarunmu da wani wayo da san rai, mu koma wa Allah kawai. Idan muka yi addu'a, Allah ya karɓi addu'anmu, wallahi in duk shugabannin da ke takara ba su ne alheri ba, wa ma zalika ala Allah bi aziz, ya kauda su ya kawo wanda zai hau ƙasar kuma ya riƙe ta komai ya tafi daidai. Shi Allah in ya anshi addu'ar bayinsa an gama. Matkar mun roƙe shi da kyakkyawar zuciya, mun yi istighfari, mun koma gare shi, wallahi bai gagara Allah ba cikin ikonsa da iliminsa.
Bari buga mana misali da Allah, lokacin da aka zo a wancan zaɓen da aka yi lokacin Yar'Adua, Obasanjo. Ai ina jin duk wani mai ke da ɗan shekaru da wayansa ya ga zaɓen, wane ne yake son Yar'Adua a lokacin? Ai kaka ba shi akai. Ba mai son Yar'Adua ko baka ba ne? Ba mai son shi. Komi a roƙi Allah alheri kawai. Amma magana ta tsakani da Allah, abin da muka zata ma gwamnatin nan za ta yi ma talakawa da talakawan da suka ba da lokaci shine ya gudana a lokacin mulkin Yar'Adua. A lokacin shi ana siyan litar mai naira 95, da ya dawo ya jawo shi baya ya koma 65. Ba shine abin da talakawa ke buƙata ba, samu sauƙin rayuwa. Bat na kayayyakin masarufi, bat na wani abin da ke sawa harajan da me ya yi ƙoƙari ya rage suka sauka, kayayyaki duk suna ta ƙasa. Ya ba da wasu kwangiloli wanda da an yi sa a arewa, to da arewa ta samu sauƙin bala'o'i. Da ya mutu aka zo, da Allah mun taɓa tsammanin wannan zai faru. Kawai ƴan uwa mu cire san rai mu koma wa Allah. A nan masallacin malam yayi huɗu ba a nan akan mimbarin nan. Lokacin wancan zaɓen ba Sheikh Rabi'u Daura ba, liman ne yanzu a Sheikh Abdulhadi Aliyu Daura yayi huɗu ba a nan. Yace ya ku al'umma mu roki Allah, lokacin za a yi zaɓen Buhari da wayannan shugabannin, shugaban kasa na yanzu, ya ce mu roki Allah ya mana zaɓin alheri. Wai wannan kalmar da ya faɗa a wurin wani laifi ce. Saboda menene? Ai wannan maganar munafinci ce. Ka san ba mutumin da bai da ladabi irin Bahaushe. Zai iya gaya wa malamin shi kowace irin magana. Ina gaya maka bala'in da muke ciki ba ƙarami ba ne. Ka je jihohin Yarabawa, ka je jihohin Inyamurai, ka yawo, ka shiga wasu guraren ma ka gani, za ka ga suna da kimanta malamansu. Wai malam ya huɗu ba wani yana cewa wai an ce mu roƙi Allah ya zaba mana abin da ya fi alheri, wai ya ce wai ai wannan munafinci. Ai an san waye ya fi alheri, sai ya fara kawo wane kaza an san kaza ne, wane kaza kaza ne, wane kaza, wane kaza kuma ya zai ce bai san alheri ba? Ai ko mutum ya san alheri a nan. Wai wannan magana zai kawo. Kun san jarabawar Ubangiji? Na rantse da Allah dan kasuwa ne, da Allah ya tashi nuna mai ikonsa, wallahi duk tallafin da Allah ke mai sai ya janye. Yana cikin bala'i a yanzu. Ni na san shi, bala'in da yake ciki a yanzu kuma ya koma shi yake zagin gwamnatin nan mummunan zagi. Ana gaya mai Allah ya hana zagi, addu'a za ka yi ba zagi ba. Ba zagi, Allah ya hana zagi, ba inda Allah iya yarda da zagi gaba ɗaya ko tsinuwa, addu'a za ka yi. Amma na tuna mai abin da ya faɗa a baya. Na ce yanzu ka yarda da maganar da malam ya yi, mu roƙi Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alheri. Ai in aka ce Allah, ai an gama. Duk duniya ba mai wannan sunan, suna ne na zat. Da an ce Allah, kowanne yare kake a duniya, ko turanci ne, ka ce the Almighty Allah said in the Holy Quran, kana kiran Allah, ko bature ya san waye. Akwai wani mai wannan sunan banda zatin Allah? A ce Allah wai har kana da wani ja? Ai mutum kira Allah ya addu'a an gama, ce amin kawai. In ma abin baka gane ba ko baka fahimta baka ce amin domin neman mafita wajen Allah. Allah muke roƙo ya mana rangwame da sauƙi. Mutum na biyu, wa shabun nasha'a fi ibadatillah, matashin da ya taso cikin yi wa Allah da'a da bautar Allah. Kaga tun da ya taso irin waɗannan abubuwa da ke jan matasa Allah ya kare shi. Tun da ya taso banda harkar bin Allah da harkar karatu da harkar ibada, ba abin da yake yi sai bin Allah. Ba ka ganin shi cikin harkar ƙwallon ƙafa, bai da wani club a Turai. Ɗaya kenan ya sha ta nan. Ba ka ganin shi cikin harkar bin 'yan mata. Ya yi WhatsApp da wannan, ya WhatsApp da wannan, yana ƙofar gidan wancan ya tara 'yan mata yana soyayya da su. Baya wannan. Allah ya taimake shi, matashi ne tun da ya taso yana kan bin hanyar Allah. Irin raye-rayen nan da matasa suka ɗauko suna yi, Allah ya kare shi. Askin banza da irin matasa tun da ya taso shi, duk irin wannan harkoki na matasa wanda Allah ya tsare shi, ya taso ne cikin bin Allah. Duk matashin da ya ɗauki wannan lambar yana ƙarƙashin inuwar al'arshin Allah ranar da babu wata inuwa sai wannan inuwar. Yanzu wannan abin da annabi ya faɗa, ni in ina ciki na sani, kai ma in kana ciki ka sani. Abin a bayyane yake. Allah ka datar da mu.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa rajulun qalbuhu mu'allaqun fil masajid, da mutumin da zuciyar shi ke rataye cikin masallaci. Masallaci ɗakin Allah, almasjidu baitullah. Duk duniya irin wannan masallacin, duk irin gidan da ka gani a bayan ƙasa, in ba ire-iren shi ba irin wannan masallatan, ba wurin da Allah ya fi ƙauna kuma ba inda ya fi wannan gurin daraja a wajen Allah sai masallatan. Ko ina ne kuwa. Duk mutumin da aka waye gari zuciyar shi na rataye cikin masallaci, in dai an ce masallaci an gama, zai sanya dukiyarsa, zai ba da gudunmawarsa, zai yi abu don raya ɗakin Allah. Sannan kuma da shi ake salloli. In an yi wannan sallar yana jira waccan ta zo ya dawo a yi da shi. Zuciyar shi na rataye cikin ɗakin Allah. To wannan bawan na Allah a ranar alkiyama yana cikin inuwar al'arshin Allah, ran da babu ita inuwa sai wannan inuwar. Masallaci guri ne mai muhimmanci a wurin musulmi. Allah ka datar da mu. Sai manzon Allah ya ce mutum na gaba wa rajulun da atuhu mar'atun zatu mansabin wa jamalin faqala inni akhafu Allah. Da matar da wani mutum ta gayyace shi, gata da kyau, gata da matsayi, zatu mansabin wa jamal, ga mukami ga kyau, malam, mace kyakkyawan mace mai matsayi, ta kira shi, kila ta je ta kama wuri a hotel, ta shirya mai dina da liyafa, ta kira shi ya zo, ana gamawa ta nemi ya fasikanci da ita, ya biya buƙatar shi da ita. Kyakkyawan mace mai matsayi, ya ce mata ina jin tsoron Allah, saboda muraqabar Allah subhanahu wataala. Wannan karamar daraja ce. Yanzu maganar da na ce wannan irin fushi ne na Allah ba ma jawo maka mu karfa mu manta kwanan nan aka ya faru ga yallaɓe a zaune a nan jihar Zamfara, a tashan mota aka samu wani mara kunya da wata mara kunya suka yi jayayya, in ya isa in ta isa, suka yi tahaddi wa junansu, ya kwabe ta kwabe ta kwanta a tasha yi zina da ita a idan jama'a. Inna lillahi wa inna ilaihi. Ƴan hizba aka yi musu alat, suka yi ram da su. Wai da aka tambaye ta tana sai da kokara, in ta rasa ƴan kuɗi shine take kaucewa. To in kina kaucewa a gaban mutane zaki rashin kunya da fitsara. Al'ummar Annabi Muhammad fa, ba fa Enugu ba, ba Anambra ba, ba Bayelsa ba, inda ake tunanin ma sun shaƙi abin nan ɗin daula Usmaniya. Domin lardin duk ɗaya ne, ai banda aka zo aka ba da jihohi aka raba don ƙaruwar jama'a a matsar da gwamnati kusa da mutum. Ka ƴan uwa, kai da kan mu da kanmu mun san muna jawo fushin Allah. Ga yallaɓe yake gaya mana akwai matar da ta zo karuwa ce, ana neman biyan buƙatar duniya, za a yi fasikanci da ita. Aka ce ana so ne a jera alƙur'ani ta kwanta a kansu, ta yi kwanda baya a kai ta juyo gabanta, wani ya tuɓe tsirara yana zina da ita, shi kuma wani ya zo yana luwaɗi da shi. Kun san buƙatar da ake so, wata buƙata ake so ta biya a duniya, shedanin da ake biya ce sai an yi wannan an wulaƙanta alƙur'ani. Haka ne yallaɓai.
Ko shekaran jiya an kashe yaro a Zaria, aka ɗauka mai kayan aka kashe mai kayan. Shekaran jiya nan Zaria bayan dutse.
Allah muke roƙo yayi mana. To wai yanzu in mun ga bala'i mu ce ta ina? Dole dole sai mun koma wa Allah. Ƴan uwa, kiran da muke wa juna kenan, mu ji tsoron Allah. Mutum ya ji tsoron Allah. Kun ga malamai a ɓangaren muraƙaba in dai aka zo sukan buga misali da Annabi Yusuf. Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam annabin Allah ne, dan annabin Allah ne, jikan annabin Allah, kuma tattaɓa kunnan annabin Allah. Ko kai waye a bayan ƙasa baka darajar Annabi Yusuf ba. A annabawa kaf an ce shi yake da silsilatu zahab. In ka bi dangantakarsa, shi annabi ne, baban shi annabi ne, kakansa annabi ne, annabin Allah ne shi, dan annabin Allah ne shi, jikan annabin Allah ne shi, kuma tattaɓa kunnan annabin Allah ne shi. A annabawa ke da wannan darajar akwai. Amma Annabi Yusuf, kar ku manta, ya gamu da hassada da bakin cikin ƴan uwa wanda suka haɗa uba ɗaya. Duk wanda kisar Annabi Yusuf shahararriyar kissa ce, saboda ko malaman turmi suna yawan zuwa suna rattalata, yawanci ana sauraron ta. Suka raba Annabi Yusuf da mahaifinsa, suka je suka saka shi a rijiyar Sahara don su halaka shi. Haka ne?
Ayari matafiya 'yan kasuwa suka tura mai nemo musu ruwa ya tsinto Annabi Yusuf. Ken da suka ga Annabi Yusuf yana da shi suka firgita, suka yi maza suka rabu da shi, suka sai da shi a ƙasar Masar. Azizu Misra shi ya sai Annabi Yusuf, ya siye shi da kuɗi matsayin bawa. Yana ƙarami ya kawo shi gidan shi, ya ba matar shi amana, ya bayo matarsa. Kaga Annabi Yusuf, wannan matar Azizu Misra ita ce uwar ɗakinsa. Ko da ya buɗe ido, wa zai zani a matsayin uwa? Wannan matar sarkin, dan yana ƙaramin yaro suka yi mai wannan. Tana kula da Annabi Yusuf har sai da ya zama cikakken mutum, ya zama cikakken namiji, ya balaga, ya cikin ƙuruciya. Domin in aka ce wannan matashi ne, nan ne markabin sha'awa. In dai matashi ya cika baya da aure, tashan balaga na buga shi, to nan ake tunanin samun matattarar sha'awa. Amma ku diba Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, yana tare da matan nan matsayin uwar ɗakinsa, da yadda suke. Matan nan ashe tana buƙatar Annabi Yusuf ya fasikanci da ita. Ta yi mummunar shiga wanda ɗin ɗan namiji da ya ganta dole sai sha'awar shi ta motsa. Mace mai kyau, mace mai matsayi, kyakkyawar mace, kuma in yi mata ɗa'a ga abin da ta nema to zai ƙara daraja a gidan. Dan mace in ta nemi irin wannan kaɗi to kun ƙulla tsama, musamman ita ke sama da kai, sai ta yi ma sharri ta saka gaba. To amma Annabi Yusuf alaihi salatu wasallam duk da haka bai mata da'a ba, bai mata biyayya ba. Kuma kadiba banda yana matashi, bako ne. Domin bako in ya zo gari, in ba mai tsoron Allah ba ne, nan zai baje ta fasikancinsa. Yanzu da yawa manyan mu wani in ya tafi Turai, ya je Ingila ko Faransa ko Amerika, kai da yawa mutanen mu wani ka je Lagos nan yake lalacewa. Ya je ya ga mata ga sunan kawai kamar dabbobi, tunda ba idan jama'a shi da mutuncin shi zai zube, to yana fita in ya tafi inda ba jama'arsa sai ya ga kawai yana ta harka. Mata na bin mutane su kwankwasa ma ƙofa, wata abinci kawai take so, ga sunan. Kuma matashi wanda bai da kira Annabi Yusuf ta sashi a ɗaki, ta kukulla ƙofofi, kuma sai ta kintaci lokacin da take tunanin babu wani wanda zai faɗo, ta kulle ƙofofi ko ina, ta yi mummunan shiga. Annabi Yusuf yana matashin shi mai tashin balaga, ya kai cika ƙarfinsa namiji. Sai ta gayyato shi. An ce kafin ta kira shi akwai gunkin ta take bauta a ɗakin. Kadiba min Haji Muslim, sai ta ɗauko zani sai ta ɗaura kan gunkin, wai ba ta so ya gansu, ta ɗaure mai kai. Annabi Yusuf yana kallanta sai ya ce mata, malaki malaki atastahayina min muraqabati jamadin wala astahayi min muraqabati al-malik al-jabbar. Yace me ya same ki yanzu? Shin ke kina jin kunyar busasshen ice, sandararren abu a tsaye, kina jin kunyar sa? Ni kuma a ce bazan ji kunyar sarki mamallaki mai karyawa babu gaba ba, alƙahar wanda ke karya wanda ya ga dama, ni bazan ji kunyar shi ba. Kaga tun daga nan ta san abin ba zai yi ba. Yi mata tirjiya, ya ce Allah ya tsare ni. Suka yi tsere, yana ƙoƙarin ya nufi ƙofa, ta kulle ƙofofin, amma duk ƙofar da ya zo sai ta buɗe. Allah ya yi mai mafita. Suna zuwa bakin ƙofa sai ga mijinta a cikin irin wannan mummunan yanayi. Shine Allah yake gaya mana, walamma balaga ashuddahu atainahu hukman wa ilma wa kadhalika najzil muhsinin. Warawadatuhu allati huwa fi baytiha an nafsihi wa ghallaqat al abwaba wa qalat hayta lak qala ma'adha Allah innahu rabbi ahsana maswaya innahu la yuflihu adh-dhalimun. Wa laqad hammat bihi wa hamma biha laula an ra'a burhana rabbih kadhalika linasrifa anhu as-su'a wal fahsha innahu min ibadina al-mukhlasin. Wastabaqa al-baba wa qaddat qamisahu min duburin wa alfa ya sayyidaha ladal bab. Qalat ma jazaa'u man arada bi ahlika su'an illa an yusjana aw adhabun alim. Qala hiya rawadatni an nafsi wa shahida shahidun min ahliha in kana qamisuhu qudda min qubulin fasadaqat wa huwa min al-kadhibin wa in kana qamisuhu qudda min duburin fakadhabat wa huwa min as-sadiqin. Falamma ra'a qamisahu qudda min duburin qala innahu min kaydikun inna kaydakunna azim. Yusuf a'rid an hadha wastaghfiri li dhanbiki innaki kunti min al-khati'in. Kaga Allah yana gaya mana wannan waƙi'a da wannan hadisa daf'a na wannan abin da ya faru sai da Annabi Yusuf ya balaga. Walamma balaga ashuddahu.
Kaga ya zama baligi kenan, ya kai cikak ƙarfin sa na ɗa namiji. Atainahu hukuman wa ilma, Allah ya ce sai muka bashi annabta da sani da ilimi, muka bashi annabta kuma muka bashi ilimi. Kamar haka muke sakantawa masu kyautatawa. Allati huwa fi baitiha, wacce shi ke cikin ɗakin ta, uwar ɗakin sa kenan, warawadatu, ita ta nemi ya zina da ita. Inna lillahi, ba jarabawa irin wannan wanda ka ɗauka matsayin uwa ta nemi fasikanci da mutum, to wannan ƙarshen jarabawa ke. Ta nemi ya fasikanci da ita, qala ma'azallah, ya ce Allah ya tsare ni, Allah ya tsare ni, innahu rabbi ahsana maswaya. Wasu malamai suka ce rabbi a nan yana nufin mijinta. Lallai mai gidana wanda ya siye ni ya kawo ni gidan nan ya kyautata matsayina a gidan nan, ba wani wahala da nake yi. Kuma abin da yasa ba zan miki da'a ba, azzalimai ba sa rabauta duniya da lahira, innahu la yuflihu zalimun. Malam, matar kyakkyawa ce, an gani, sai da ta kulle kofofi, duk inda ta zo sai ta kulle ƙofa, sai ta kulle ƙofa. Wa gallaqatil abwab ko wa qalat hayta lak, qala ma'adhallah. Ta kulle ko ina, ya ce Allah ya tsare ni. Kofofin da ta kulle da ya zo kuma sai ta buɗe, suka yi tsere inji Allah wajen ƙofa. Wa alfa ya sayyida haladal bab, ƙofar na budewa sai ga mijinta nan. Kaga Allah ya kira miji da as-sayyid, wa alfa ya sayyidaha ladal bab, domin ka san matsayin miji a mahangar musulunci ba ƙarami ba ne. Sai ga shugabanta inji Allah a ƙofar. To irin yanayin da take malam kowa ya gani, kuma an ji rububi na kokawa. Sai ta kulla wa Annabi Yusuf sharri, ta ce me yasa sakamakon wanda ya nufin mummunan aiki da matarka da iyalinka, ai face a kai shi kurkuku a sashi kirkiri ko a mai azaba mai radadi. Tana rufe baki sai ya kare kanshi. Qala hiya rawadatni an nafsi, ya ce ita ta neme ni ga kaina. Ba wani dogon su, kawai magana da yake nan ya shi. Wa shahida shahidun min ahliha. In ka diba Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an na babban malamin marigayi Ash-Shaykh Abubakar Muhammad Gumi rahmatullahi alai, malam a ƙarƙashin wannan hayar ya ce dan uwanta ne na jini, dan babbanta ne, zai goyi bayan Annabi Yusuf ya bata, amma mutum ne mai adalci, babu san rai tare da shi, adilin mutum ne, shi ya hukunci. Suna tare da mijinta. Wa shahida shahidun min ahliha, ya ce sanda kuna zuwa mun ji kuna ribibi kuma an yaga rigar Yusuf, ya ce don haka nan rigar shi za ta zama abin da za ta ba mu mu gane waye ne mu wani. Yace in rigar Yusuf ta yage ta gaba, fa sadaqatu wa huwa min alqadirin, abin da ta faɗa gaskiya ne, shi yana cikin maƙaryata. Wa in kana qamisuhu qudda min duburin fa kadhabat wa huwa min as-sadiqin, in ko ta yage ta baya to gaskiya ta faɗa, shi yana cikin maƙaryata. Da kanshi ya duba rigar, yana duba rigar sai ya ga rigar ta yage ne ta baya. Falamma ra'a qamisahu qudda min duburin qala innahu min kaidikun. Gaskiyar Annabi Yusuf ta bayyana. Yace wannan yana daga mugun tanadinku na mata, mugun kaidinku ne na mata, inna kaidakunna azim, lalle kaidinku mai girma ne. Sai ya roki Annabi Yusuf, wannan mata a babban gida irin wannan, su biyar ne kawai suka san me ya faru, daga Annabi Yusuf sai wannan matar, sai mijinta, sai shi dan uwanta ɗin nan na jini. Ina fata an gane, ba wanda ya sani. Yace Yusuf, kada wannan magana ta fita, ka kauda kai daga wannan abin da ya faru Yusuf, kar ka yada wannan magana. Ke kuma ki je ki nemi gafarar ubangijinki, wastaghfiri li dhanbiki innaki kunti minal khati'in. Kin kasance daga cikin masu aikin ganganci, ba kuskure ba. Kin kasance daga cikin masu aikin, in aka ce mutum al-khati'u ana nufin mai aikin ganganci. In ana son a ce mai kuskure shine al-muqti'u, al-muqti shine mai alma al-khati'u. Dan Allah ya ce da Fir'auna da Hamana da rundunoninsu kanu qauman khati'ina. Fir'auna kuskure yayi? Aikin ganganci kenan. Yace kina daga cikin masu aikin ganganci. Yaro ƙarami ki riƙe shi tun yana ƙarami, matsayin uwa kike, uwar daki, ki zo ki ja shi ya fasikanci da ki. Kaga ya bayyana gaskiya. Irin wannan muraqaba da tsarkin zuciya ita ake nema. Ƴan uwa, mu koma wa Allah da neman mafita. Wani malami yana cewa idza ma khalalta al-yawma da'ran fala taqul khalawtu walakin qul alayya raqib. Wala tahsabanna Allah yaghfulu sa'atan wala anna ma tukhfi alayhi yagibu.
Alam tara anna al-yawma asra'a dhahibin wa anna gadan lin-nazirina qarib. Wani malami yana cewa wallahi duk lokacin da kaga kawari zuciyarka tana saka maka, zaka iya shirya wani abu wanda ba mai ganewa sai Allah. Ka ci banza, ko ka je ka saba wa Allah a wani guri ba wanda ya san me kai. Yace to ka sani, kada ka riƙa cewa ai na sha na kuɓuta na tsallake, amma ka gaya wa zuciyarka walakin qul alayya raqib. Wallahi akwai mai tsaron ka yana nan tare da kai, shine Allah subhanahu wataala, yana tare da kai da ilimin sa. Kuma mala'iku marubuta suna nan suna rubuta ayyukan da kake, na hannun dama na rubuta lada, na hannun hagu na rubuta zunubi. Wala tahsabanna Allah yaghfulu sa'atan. Wallahi kada ka yi zato sa'a ɗaya Allah yana rafkana a kanka. Wallahi baya gengedi balle bacci. Allah bai rafkana ga duk abin da ake yi. Wala annama tukhfi alaihi yagibu. Kar ka ɗauka abin da kake yi a ɓoye wai zai faku ga Allah. Za a fito da shi a ranar alkiyama. Allah zai bayyana duk abin da kai. Alam tara anna al-yawma asra'a dhahibin. Malam ce baka ga yau ba, baka ga yau ba, ita ce mafi gaugawar wucewa da tafiya. Wa anna gadan lin-nazirina qarib. Kuma ai gobe ma kusa tace ga masu jira, ta ma zo. Ƴan uwa, mafita ga halin da muke ciki a yau wallahi shine mu koma wa Allah. Ina ƙara nanata wannan, ba mu da wata dabara irin mu koma wa Allah subhanahu wataala. Duk harkar da muke, duk inda muka shiga, mu ji tsoron Allah, mu san Allah yana tare da mu, ya san me muke yi, ya san me muke gabatarwa don neman yardar Allah. Allah ka datar da mu. Kafin in yi birki, na ga Malam Umar yana tare da mu, shine angon da za a daura aransu a gobe in Allah ya kai mu. Ina so in masa nasiha tare da mu gaba ɗaya. Yanzu daura aure ake yadda ka san wutar daji. Ka san wutar daji ita ce ba ta da control. Abinda nake nufi, alhamdulillah, daurin aure ne duk masallatan da ka je nan yanzu sai dai ka gaji ka tafi, ko in an zo wanda ka zo ka shaida da kai shaida ka tafi abunka. Domin aure ne zaka ji ana ta yi, ana ta yi, ana ta yi tsakanin Juma'a da Asabar, haka za ka ga ana ta daura aure. Nasiha ta ta farko ga ango, ka zan mai haƙuri da iyalinka. Ina roƙo kuma ga dukkan mai iyali ya ƙara haƙuri da iyalinsa. Ina rantse muku da Allah, annabi da ya ɗauko mana hotar ƴa mace ya gaya mana, ya gaya mana ne ba dan wai kunnen mu ya ji zuciyar mu ta ji daɗi ko a'a, ya faɗa mana ne dan mu san in za mu naura da su mu yi haƙuri. Abu ne a tankware kuma a lankwashe kuma ya bushe, kuma annabi ya ce har abada wallahi baka isa ka miƙar da shi ba. Kana ga annabi zai faɗi magana ta saba? Har abada baka isa ka miƙar da shi ba. Ya ce in ko kace sai ka miƙe, sai dai ka karya shi. Wannan yana gwada mana cewa mu yi haƙuri da iyalinmu, mu nemi ladan haƙurin nan a wajen Allah. Shi Malam Umar, ka yi haƙuri da iyalinka. Idan an samu jarabawa da yawa, za ka tarar bala'in da ke faruwa, ana ƙananan matsaloli na faruwa a zaman aure. Magabatan da suka shiga gaba wajen auren ba sa sani, sai a biya lalace. Idan kuka zo kuka zauna ana karanta muku abin, sai ku ratsa mata ina za ku faro gyara. Matsala tun tana ƙarama ta ƙi ta ɗinke, maimakon a kai ta inda za a gyara, sai a batta, sai a biya tariya tare. In ba sa abu ma wani, sai dai ku ji an yi saki, sai dai ku ji auren ya mutu. Kuma alhali lokacin da kai ka zo kake son yarinyan nan, baka iya zuwa da kanka ba, dan iyayenta ba za su yadda ba, suna buƙata ka turo iyayenka. Ina haka ne ko baka ba? Iyayenka kuma nasabar ka, jininka kila ce suna so su ga babanka ko wani dan uwanka. Wa'annan mutane da ka sa dattawa bayin Allah suka shiga gaba suka je suka tsaya, za a daura auren nan, ka nemo wani cikin iyayenka dan girmamawa ya zo ya karɓar maka auren nan. Don Allah zai ji daɗi a ji wata matsala ta faru kawai ka saki matan nan, ka girmama shi? To ai abin da ke faruwa kenan, abin da ke faruwa ya kamata ta inda aka hau a sauka ta nan. Da kuka ji Allah ta'ala ya ce wa in khiftum shiqaqa bainihima fa ba'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma.
Wallahi wannan gabar da kaga Allah ya kawo ba ƙaramin gaba bace mai girma wajen gyara aure. Shi yasa ina roƙo ga ma'aurata waɗanda suka yi da waɗanda suke da iyalin, in shedan ya shiga to ayi ƙoƙarin bin wannan hanya domin a magance matsalar, kuma in Allah ya yarda za a fidda shi. Akwai mutane masu fikirar gaske waɗanda ta ɓangaren ta da ɓangaren ka in sun haɗu ba masu san rai ba za su gyara matsalar. Allah ka datar da mu. Abu na biyu, ka baiwa matarka lokaci. Domin na yi imani ga Allah, irin soyayyar da ake bugawa a waje kafin a yi aure, da ana yin ta a zaman aure ba za a samu saki ba. Yanzu fa da an yi auren nan, to duk wata soyayya da aka yi a waje ta ƙare, dama sai a ce ai sai zaman haƙuri. To shi yasa zaka ga yanzu yawanci auratayyan mu a gidaje ya zama kamar wata ƙaramar kurkuku. Kamar kurkuku, daidai ka bi gidajen auren mu ka gani, zaka ga yau ana zaune lafiya, gobe ba a zaune lafiya, wata ran tana jin haushin ka, kana ana abin nan da juna. Haka ya kamata mu mai da gidajenmu su zama gidaje ne na alkhairi, gidaje ne na ni'ima, gidaje ne na jin daɗi da ni'ima. Mace fa an kira ta sakina saboda in ka shigo ka samu nutsuwa. To sai aka wayi gari wani ma sai ya daɗe bai shiga gidan ba, yana tunani ko in ya je an wayi gari zai fita kasuwa cikin damuwa, ko wurin aiki cikin damuwa, ko wurin sana'a cikin damuwa, ita ma ya bata cikin bakin ciki. Ana cikin grudges ba ɗan ƙarami ba. Yadda ka bi da matarka haka za ta kasance. Yadda ka bi da matarka haka za ta kasance. Don haka nan ka ɗora matarka akan abin da yake daidai na gaskiya. Kai mata adalci, ka ciyar da ita da abin da ka ci. Domin da yawan mu akwai azzalumai. Mutum zai je ya ci mai kyau, ɗan naman nan sai ya sai balangu a waje ya tauna ko yaya ne, sai ya ce wa yara sun yi yawa, ka saya a sa a miya mana ko ɗan zaƙin su ji. Don Allah wannan adalci ne? Da yawan mazaje ta nan za su shiga wuta. Ina gaya muku, yana cutar matarsa da 'ya'yan shi. Kuma ni ina faɗa, mutumin da ya cuci matar shi da 'ya'yan shi ya samu kansila, ina ruwan shi da ku? Yanzu matarka ita tafi kusa da kai, mayafin ku ɗaya. Ƴaƴanka da ka koma za su rugo da gudu su faɗa jikinka, in suka yi ƙara a baya nan ka san muryarsu. Akwai wata atifa da Allah kan sa tsakanin iyaye da ƴaƴa. Suna son ƴaƴansu, Allah yakan san kadiba, amma duk da haka mutum zai iya rufe ido ya wulaƙanta su, ya tozarta abincinsu da yake hannun shi, ya zo ya ba su garau-garau mara kyau, shi ya je ya ci mai kyau. Irin wannan mugun mutum wanda zuciyar shi ba ta da kyau, in ya samu dama akan ku yawa matan shi da ƴaƴan shi, su waye ku? Sai dai Allah ya ji kanku kuro. Ba halin da muke ciki ba kenan. Wani kuma a gaban iyalan zai siyo abin ya cinye, ya san musu a hannu. Shine oga, ogan zalunci. Cewa yaron shi ungo tsoka ɗaya, kai ma ungo, sai ya juya kawai sai ya cinye naman wallahi. Ku je ku tambayi matan, za su ba ku labari. In kai adili ne a gidanka, matarka ta sani ko ba a yi. Ka kula da abincin iyalinka. Abu na gaba, ga wata ɗabi'a wadda muka saki. Matarka ka zan meye mata kwalliya. Yanzu kalliyanka yanda ka fito fes. Na rantse da Allah, da yadda in za mu fita muke kwalliya ha muke wa matanmu, ba za su kalli mazan wasu ba. Mutum zai zo ya fita ko yaya ne sai ya ɗin goge rigar shi ya gyara, amma da ya koma in ya tuɓe yana da wata muguwar jallabiya ta gado ko ta malin malin nan a buɗe, wata zaman gida ce. Baiwar Allah ta yi wanka, ta kashe ɗauri, ta sa turare, tana jira mijinta ya dawo. To ka ɗan zauna da kayan da ka dawo mana kuɗan yi fira, in ma za ka shiga jallabiyar ka ɗin, wannan muguwar jallabiya ta gado, sai ka ɗauko kasa. Ta tattare fa. Wai shi wallahi ba zai sa, ya zo sai ya kwaba kayan nan kasu excuse. Saboda haka nan sai ya ɗauko wata jallabiya dukun dukun, sai ya zo ya zauna gaban ta, ta kawo mai tuwo, ita kuma ta yi kwalliya tana kallon shi kawai bawan Allah. Ta kashe ɗauri, ta yi kwalliya ta malam, shi kuma ya zo ɗan dununu da shi ya zauna da wata. Dukkan ka kasa wannan rigar wallahi sai ka canza fasali. Ko ba za ka canza ba? In aka tambaye mu game da yi wa matan mu kwalliya da shari'a ta ba mu haƙƙi, annabi ya sanar da mu haƙƙin su ne, da yawan mu ba ma yi. In kaga mutum yayi kwalliya ya karya hularsa fita zai. Sai ce ai mu baya mana kwalliya. To idan a gidan akwai saurayi dan kwalisa sai ya ga suna ta kallon shi, kuma laifinka ne.
Don Allah, wato gaɓoɓin nan na haƙoƙi suna da yawa. Abin da yasa ban zaɓi mu yi magana akan huququl ma'ashara ko ma'asharatu zawjiya ba, saboda gaskiya maudu'in nan da na so mu yi magana akai halin da muke ciki a yau, cikin masifa ƙware da gaske. Shi na zaɓi mu karatu akan wannan. Amma mai girma ango, ina roƙon Allah ya muku albarka cikin aurenku, Allah ya ba ku zuri'a ta ƙware, ya zaunar da ku lafiya, Allah ya kada kowace irin fitina. Muna roƙon Allah mahaifinka Ali Shu'aibu, Allah ya gafarta mishi, dattijo ne na arziki wanda duk wanda ya san shi ya sani cewa alhamdulillah mune masa kyakkyawan zato, yana kyakkyawan matsayi. Mutum ne wanda in ban da gurin taimakon addini da sauransu na sani. Akwai kuma shi ma Ali Shu'aibu mai kwai wanda gidan da ka fito kuma shi ma yana fama da rashin lafiya, Allah ya bashi lafiya. Dattawa ne na arziki da an kira sunansu an sani. Don Allah ka yi koyi da halayyarsu, ka tuna gidan da ka fito, ko da matan nan ta je kana tuna gidanku ne wani lokaci kamar wani abu, ka tuno iyayenka da asalinsu da girmansu, kana son kai wani abu sai ka bari, ko ba haka ba ne? Gidanka kake kallo da yanda ake kallon martaba sai ka sauka. Ina yi wannan ne musu addu'a ne dan duk na faɗe su kowa ya sani. Muna fata Allah shi maka albarka cikin aurenka da iyalinka, Allah ya zaunar da ku lafiya, kuma muna roƙon Allah ya sa a gama wannan sha'ani lafiya. Yadda muka haɗa wannan masallaci muna tawassuli Allah ta'ala ya sanya albarka a ciki. Babban zaɓen nan da yake tunkaro mu, Allah sa ka yi shi lafiya a ƙare shi lafiya. Iyayenmu da malamanmu, surukan yayyenmu, kannanmu, Allah ya gafarta musu. Idan tamu ta zo, Allah ka ba mu sa'a tafiya. Allah ya kyautata ƙarshen mu, ya inganta bayan mu, Allah ya tabbatar da mu ala siratihil mustaqim. Dan uwa, za mu takaita a nan. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, Allah ya saka da alkhairi. Kuma duk wanda yake buƙatar wannan karatu to.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. To, ‘yan uwa masu albarka, Allah saka malam da alkhairi, ya sa kuma albarka game da auren da za a ɗaura na Malam Umar Faruk gobe insha Allah. To, ga masu buƙatan wannan karatu, ga masu wayoyi irin wannan, da ka koma gida ka ci abinci ka ɗan kishin gida, to za ka nemi shafin shi malam ne, Sheikh Aminu Ibrahim Sautu Sunna, za ka nema akan Facebook, za ka ga wannan karatu, ko kuma ka nemi Muktar Ishaq Abdulmumini. In kuma kana so kai downloading ne a sawwaƙe, to insha Allah bayan an yi sallah mun koma gida za mu ɗora shi a YouTube channel ɗin mai suna Tafarkin Magabata TV. Tafarkin Magabata TV za ka yi downloading a nan a sawwaƙe ka samu bidiyon insha Allah. Ga masu son audio kuwa zan faɗi lamba sai a mana magana a WhatsApp a ce masallacin ɗan Fodiyo shikenan. Lamban kuma ita ce kamar haka: 080 67 44 39 73, 080 67 44 39 73. Wannan lambar ba ɓoyayya ba ce, masu ban mu a majalisin malamai na DITV Alheri Radio sun santa, da ita muke tura audio insha Allah. Da Hausa? To, 080 67 44 39 sai 73, 080 67 44 39 sai 73.
To malam, Allah ya saka da alkhairi. Sai kafin kulle wannan karatu gabaki ɗaya, kamar yadda ake ta sanarwa, abin da ke gabanmu a wannan masallaci shine sabunta shi da kuma gina makaranta. Akwai ma'ajiyar kuɗi a banki guda biyu. Na farko Jaiz Bank, wanda yake da namba 00000657976 000 6579760, Jaiz Bank. Ana iya sanya kuɗin a yi transfer, za a ga alert. Sannan akwai Keystone Bank, za a sa 10012751677, 100.
1275167, Keystone Bank. In an sanya kuɗin, insha Allah zai je. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ƙarfafa dugadugai da zukata akan wannan aikin gabaki ɗaya, kuma Allah ya saka ma kowa da mafificin alkhairi. Sannan muna roƙon Allah subhanahu wataala ya zaunar da wayannan amare da aka ɗaura aurensu, musamman na yau da kuma gobe Asabar da za a ɗaura. Yau mun ɗaura aure guda 13, gobe ma ina tsammanin muna da guda 13 za a ɗaura shi Asabar. To Allah ya zaunar da su lafiya. Mun ji dai nasihohi da malam ya mana. In wani abu ya taso, ku yi ƙoƙari ku sasanta tsakaninku ku biyu in zai yiwu. In ya ci tura, a kirawo, kana da amini, ka je ka zai baka shawara. In ya ƙi, to sai a je ga su waliyai, insha Allah za a daidaitu. A ƙarshe abin da zan faɗa shine akwai kuskure da muke yi. Mun yadda mu kawo ɗaurin aure masallaci, amma lokacin da abu ya ci tara, rikici ya kai rikici, sai dai mu ji an tafi kotu. Ga imam a cikin anguwa, mun yadda mu bi shi sallah, mun yadda mu zo da wata fatawa ya amsa mana, muna girmama shi ta ɓangaren addini, amma ba mu yadda abin da ya cushe tsakaninmu ba mu kawo su kawo mana mafita. Wannan akwai abin mamaki ƙwarai da gaske. To gaskiya ya kamata mu binciki addininmu da ibadanmu da ma imaninmu gabaki ɗaya. Magabata haka suka yi, sun yi biyayya ga shugabanni, sun mai da al'amura ga baki ɗaya kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana. Saboda haka mu ma mu zama haka, za mu fita daga dukkan wannan ƙangin da muke ciki. Allah ya mana jagora. Subhanakallahumma nashhadu an la ilaha illa anta. To a ya kamata ango ya zo ya miƙa aƙalla ko da godiya ne. A'a, ai tunda aka mun sai ya to shikenan. To Allah ya zaunar da ku lafiya. Subhanakallahumma nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.